To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna Our Trading. A cikin wannan bidiyo zan mana bayani dalla-dalla akan CRT, wato Candle Range Theory. Candle Range Theory strategy ne wanda aka ɗauko shi daga cikin ICT concept, wanda su Rome Otto da kuma Beinzazi da AR suke ɗauke da wannan strategy. All credit goes to mutum uku nan. Okay, so CRT, candle range theory, wani strategy ne da yakan yi playing a tsakankanin candle guda uku. Candle na farko, candle ne zai kasance maka full candle, wato candle ne yana da wick, yana da high, yana da low, kusan girman su ɗaya. Low ɗinsa da high ɗinsa ɗaya bai fin ɗaya. In ma ɗaya ya fi ɗaya, ba za ka gane ɗaya ya fi ɗaya da ido ba, sai dai ko in ka auna. Okay, candle ne wanda yake full candle. So me ake bukata a jikin wannan candle ɗin shine ya kasance an yi shi ne a key level. Sai candle na biyu. Candle na biyu ana so ya yi taking low ko high ɗin wannan candle na farko ɗin. A sketch ɗin nan namu na farko, in this scenario an mana taking high ne ko? So high ɗin da aka yi taking, ana so bayan an yi taking nasa, wannan candle na biyun ya rufe a cikin body ɗin wannan candle na farkon, wato kada body ɗin wannan candle na biyun kar ya rufe a ƙasa da wannan low ɗin. Okay, kada ya rufe a ƙasan wannan low ɗin. Idan ya rufe a ƙasan wannan low ɗin, so wannan bai kasance CRT candle ba. Sannan a candle na uku shine da zaran an buɗe shi, zaka nemi a hash 1 entry model. Zan nuna mana entry model ɗin, sai ka harbe ta zuwa next low ɗin. Daga high ɗin nan zaka kawo ta zuwa low ɗin wannan candle ɗin. Idan low aka ɗauka, zaka ɗauke ta zuwa high ɗin wannan candle ɗin. So abin da ake bukata shine ya kasance dai wannan candle na farkon an yi shi ne a key level, abu na farko kenan. Sannan ya kasance full candle ne. Okay, sannan ya kasance candle na biyu ya yi taking na high ɗin kuma ya yi closing a ciki. Za ka zana wannan high ɗin, in low ne za ka zana wannan low ɗin. So body ɗin candle na biyu kada ya rufe a cikin me? Kada ya rufe a above wannan high ɗin. Wannan high ɗin da ka zana, so body ɗin candle na biyu kar ya rufe a samansa. Haka idan a low ne, body ɗin candle na biyu kada ya rufe a ƙasan wannan wick ɗin da ka zana. Okay, so sai ka nemi entry naka. So wannan candle na farkon, wannan full candle ɗin, ana so ne ka gan shi ya faru karfe 1, 1 a.m. candle ko kuma 5 a.m. candle ko kuma a 9 a.m. candle. Okay, 9 a.m. candle. So candle ɗin da ya faru a cikin waɗannan lokutan su ne CRT candle ɗin da suka fi playing sosai, suka fi bada abin da ake bukata sosai. So yayin da ka samu entry naka a candle na ukun nan, so kana da TP ne guda biyu. Zaka auna wannan candle ɗin. Candle ɗin farko zaka sa Fibonacci naka, ka auna shi, ka cire premium and discount nasa. 50% na wannan candle ɗin shine TP1 ɗinka. Okay, full low ɗinsa shine me? Shine TP2 ɗinka, shine final TP naka. So haka idan high ne, in aka zo maka tsakiya, ka yi taking partial, za ka iya taking na partial. Sannan full TP naka shine high ɗin wannan candle ɗin. Okay, so in this scenario, a wannan sketch ɗin, kamar yadda kuke gani, gashi nan 1 a.m. CRT, ga kuma CRT na 5 a.m., ga kuma na 9 a.m. CRT. So zan shiga cikin chart, zan nuna mana a yadda ake samun entry da kuma example da. So ga example a cikin chart. Example ɗinmu ga shi, za mu ɗauki a wannan wajen. Wato idan ka san me za ka fara nema shine key level naka ko? So wannan shine key level namu, gashi wannan RDRB ne.
Wannan redelivery rebalance PD array ne. So in kai ba ɗalibi na bane, baka san wannan RDRB ɗin ba, redelivery rebalance. Okay, so ɗalibai mentorship ɗina sun san RDRB. Okay, redelivery balance. So kaga wannan candle ɗin, wannan bullish candle ɗin, an yi shi ne ƙarfe nawa? Ƙarfe 2. Ta yaya muka san an yi shi ƙarfe 2? Gashi nan, in ka ɗora a kansa zaka ga gashi nan a ƙasa nan wajen da yake nuna lokaci, gashi nan ƙarfe 2 ko 2. So wannan candle ɗin kaga full candle ne, gashi full candle ne, high ɗinsa da low ɗinsa duka wick ɗin ga sunan kamar ɗaya. Sannan body ɗinsa full body candle ne. Wato idan an ce ana so ya zama full candle, wannan example ne na full candle. In ka duba wannan candle ɗin, zaka ga gashi yana da high, yana da low wannan ɗayan. So amma kuma me body ɗinsa bai kai wick ɗin ba. So don haka wannan ba za mu kira shi full candle ba a CRT. A CRT muna so mu ga full body candle. Okay, wannan candle ɗin irin wannan ko kuma irin wannan candle ɗin. So amma ba ya kasance yana da wick wanda ya fi body ba. So idan yana da wick wanda ya fi body, so wannan ba za mu kira shi CRT ba, ko da an mana shi ne a key level kuma an mana shi akan ƙarfe 2 ko ƙarfe 5 ko kuma 9 candle. Okay, so da haka yanzu wannan ƙarfe 2 ne, 2 candle ne, kuma me ga key level namu. Okay, wannan 1 hour time frame ne. A 1 hour time frame zaka duba CRT candle naka, ko kuma a 4 hour time frame. So in this case muna da CRT candle na ƙarfe 2. So za mu jira a mana taking a ɗaya daga ciki, high ko low. Inda gashi a high ne muke da key level. A high ɗin nan, key level ɗin nan gashi. Next candle na biyu, wannan bearish candle ɗin, reversal candle kenan, gashi ya shiga cikin a key level namu, ya shiga mana cikin RDRB namu, redelivery balance namu, sai ya zuƙe ya dawo ya rufe. A ina ya rufe? Ya rufe ne a ƙasa da wannan high ɗin. Inda wannan candle na biyun ya rufe above wannan wick ɗin, okay, wannan high ɗin. So in ya rufe above wannan high ɗin, zai kasance ya yi invalidating, ya zame mana ba CRT candle ba. Okay, so since ya rufe mana below wannan wajen, wannan high ɗin, so za mu kira shi da CRT. Yanzu me za mu yi? Sai mu yi switching zuwa mai ƙaramin time frame. Kafin a maka candle na uku, za ka yi switching zuwa ƙaramin time frame. Da zarar wannan candle ɗin ya rufe maka, candle na biyu ya rufe, so sai ka yi switching zuwa ƙaramin time frame. Yanzu scenario za mu tafi 5 minute time frame, from 1 hour to 5 minute, sai mu sami entry. Menene entry ɗinmu? Shine hash 1. Hash 1 ɗinmu ita ce mai last candle na farko da ya rufe mana da body, wanda ya mana taking na wannan high ɗin, ya rufe mana da body. Wannan candle ɗin shine hash 1 entry model ɗinmu, shine candle ɗin da za mu shiga da zaran an dawo jikinsa, ko kuma TBS OB ɗinka. TBS OB ita ce last me ake ce mata, ita ce last order block wacce daga ita aka juyo aka iyo kwana za a dawo. Wannan order block ɗin ita ake kira TBS OB, wato turtle soup body OB. Turtle soup body order block, order block ce wacce bara dai na yi switching zuwa 5 minutes na nuna mana ita. So ga 5 minute time frame ɗinmu, bara mu nemo wajen. Order block ce wacce ake so ta rufe da body a me above wannan high ɗin. Okay, low ne below wannan high ɗin. So kaga in this case ga wajen nan, ga CRT candle ɗinmu nan. Okay, wannan shine CRT candle ɗinmu. So an zo an mana taking na high ɗin. So wannan candle ɗin da ya taking high ɗin shine me? Shine candle ɗinka na me hash 1 entry model ɗinka. Hash 1 entry model ɗinka shi za ka yi marking, a shi za ka yi entry. Okay, ko kuma ka yi entry a me? Za ka iya yin entry a last order block. Wannan order block ɗin da take a ita za ka iya yin entry ita ma. So ya za ka yi duka ka kama entry ɗin nan shine kaga ƙarfe 2 aka maka wannan candle ɗin. So da haka za ka je ka nemi entry ɗinka bayan candle na biyu ya rufe maka. So yanzu an yi taking wannan high ɗin, gashi an shigo mana cikin nan. So yanzu muna jiran a juyo mu samu OB ɗinmu, last candle ɗinmu, last bullish candle wanda daga shi aka juyo aka dawo. So da haka wannan shine candle ɗin. So zaka zo zaka yi marking nasa. Gashi ba mu ɗauko a rectangle namu, so mu yi marking na wannan. So za mu yi marking na body ɗinsa ne. Gashi mun yi marking na body nasa. So yayin da aka juyo aka dawo aka fara tafiya kar, so zaka jira a dawo jikinsa. So gashi an dawo jikinsa. Da aka dawo jikin wannan candle ɗin, a nan ne zaka yi entry ɗinka. Ina ne target ɗinka? 50% na wannan a CRT candle ɗin naka. Ina ne 50% nasa? Shine sai ka auna wannan range ɗin, ka auna cikinsa. Ok, sai ka cire 50% nasa. Gashi zan ɗauko a Fibonacci na. Ok, zaka ɗauka daga wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin. Ina ne 50%? So 50% shine TP1 naka. Ga 50% nan wajen tsakiyar nan shine 50%. So a nan kana da TP1 naka. Sannan me? Kana da full TP zuwa wannan low ɗin. So ya za ka yi ka sa? Bara mu saka entry ɗinmu mu gani. Gashi za mu sa position ɗinmu. Menene? Short position ne. Short position ɗinmu za mu saka shi daga jikin wannan a OB ɗin namu. Mun saka ta. Menene SL naka? Above wannan a high ɗin wannan OB ɗin naka. Ina ne TP1 ɗinka? TP1 ɗinka muka ce 50%. Ina ne 50%? Nan wajen. Ok, so sai mu je mu full TP ɗinmu shine zuwa nan. Ok, so gashi a CRT ɗinmu ya yi playing, ya je mana a zuwa TP. So wannan shine strategy na CRT. Ok, so ga sketch na wasu daga cikin examples. Ga wani example ɗin. So in ka duba a nan, kana da wani CRT candle ɗin. Wannan CRT candle ɗin ma gashi a wannan ƙarfe nawa ya playing? Ƙarfe 2. Ok, candle ne gashi nan yana da me? Key level. Ina ne key level ɗinmu? In this case ma old low, wannan low ɗin. In ka yi marking na wannan low ɗin, so is a key level. So gashi nan wannan candle ɗin ya zo ya yi taking na me? Na low ɗin wannan candle ɗin, sai ya koma ya zuƙe, sai ya rufe a cikin me? Above wannan low ɗin. Inda wannan candle na biyun ya rufe below wannan candle ɗin, so wannan ba za mu kira shi da CRT ba. So amma sai ya rufe mana above wannan low ɗin, so don haka wannan CRT ne, ya faru ƙarfe 2. Ok, so sai ka nemi entry naka. In kai switching zuwa ƙaramin time frame, ina ne TP naka? 50% na wannan a range ɗin wannan candle ɗin, ko kuma me? High ɗinsa. So high ɗinsa shine full TP naka. So kaga another example kenan. In mun yi moving nan, nan ma ga wani example ɗin. Kaga wannan CRT candle ne wanda ya faru me? Wannan ƙarfe 8 ne. So low probability a CRT candle, inda in kun duba za ku ga su 1 AM candle, 5 AM candle da kuma 9 AM candle. So wannan candle ɗin sai ya kasance mana me? Ƙarfe 8, H candle ne. So H candle low probability CRT candle kenan. So duk candle ɗin da bai faru a cikin lokuta guda uku nan ba, so low probability CRT ne. So in this case gashi ya mana playing ƙarfe 8. Ina ne key level? Menene key level ɗinmu? Ga ta wannan OB ɗin. In ka kula, wannan last bearish candle ɗin, so kana da OB a nan. Okay, sannan ga wasu low a nan, su ma key level ne. So don haka wannan key level ne. In kai marking na nan, is a key level. Wannan candle ɗin, candle na biyu ya zo ya yi taking na low ɗinsa. Da ya zo ya yi taking low ɗin, sai ya koma sai ya rufe above low ɗin nan. So don haka kana da CRT. Sai ka nemi entry ɗinka a ƙaramin time frame, ka nemi #1 entry ko makamancin haka, sai ka harbe ta zuwa 50% na wannan candle ɗin, zuwa 50% na wannan candle ɗin, TP1 ɗinka kenan. Sannan full TP ɗinka zuwa wannan high ɗin. So wannan shine a gurguje a bayani akan CRT. Ni a karan kaina bana trading na CRT, amma strategy na na range ranger ne ni. Ranger ɗina, a range ɗina yana kama da CRT, amma ba CRT bane. Ya fi CRT wasu abubuwa. So don haka wannan shine amsa na masu tambaya ta akan CRT. So ina fata wannan yayi clearing na wasu abubuwa da kuke da tambaya akai. Na muku bayanin cewar mostly euro ya fi playing na wannan CRT candle range theory ɗin, euro da kuma a GBP da kuma a sauran irin su XAUUSD da kuma su Ethereum. So thank you guys, mu haɗu a wata bidiyon.